Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya yi wani gagarumin yunƙuri inda ya ba da kuɗi fiye da naira biliyan 1 ga maniyyata aikin hajjin bana wanda suke daga jihar Katsina. Haka zalika an san a baya gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da ƙarin ko cikon naira 500,000 ga dukkanin mahajjatan jihar Kano da za su ziyarci ƙasa mai tsarki, wanda ake sa ran kimanin mutum 65,000 ne za su yi aikin hajjin bana. To sai ku biyo mu don jin yadda sauran al'amura za su kaya a wannan lokaci da aka fara tashi don zuwa ƙasa mai tsarki don halartar aikin hajjin bana. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Hajji da Umara wanda gidan talabijin na Time Base TV Africa ke kawo muku tare da tallafi ko kuma haɗin gwiwa da wasu daga cikin manyan kamfanonin zirga-zirgar aikin hajji masu zaman kansu kamar Ɗanbare Traveling Agency. Kuma muna sa ran nan gaba kaɗan ma ita ƙungiyar NAHCON ta masu gabatar da aikin hajji da umara masu zaman kansu za su shigo da ma wasu kamfanonuwan. Ni Abba Hamisu da nake zan jagoranci shirin nake cewa ku kasance tare da mu. To alhamdulillahi, maniyyata aikin hajjin bana daga jihar Kebbi sun tashi a jiya 15 ga watan Mayu na shekarar 2024, inda a jihar Kebbi ne mai girma mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya je gabatar da wannan shirin tare da jami'an hukumar aikin hajji, musamman ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar, wato Alhaji Jalaluddin Arabi, da mai girma gwamnan jihar Kebbi. A yau kuma mun samu labarin cewa alhazai sun tashi daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda suka haɗa har da alhazan jihar Nasarawa. To za mu ci gaba da bibiyar yadda al'amuran aikin hajjin za su kasance na bana don kawo muku tiryan-tiryan tun daga nan gida Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki insha Allahu. Tare da tallafin dukkanin abokan aikinmu za su kasance a nan gida da kuma waɗanda za su kasance a ƙasa mai tsarki. Ana sa ran aikin hajjin bana zai zama gagarumi ganin yadda hukumomin Saudi Arabia suka yi shirye-shirye da ma mu nan hukumar mu ta mai kula da aikin hajji ta tarayyar Najeriya ta yi shirye-shirye na musamman. Kuma za mu dinga leƙawa jihohi don ganin yadda hukumomin jin daɗin alhazai suke gudanar da ayyukan da nufin ilmantarwa da faɗakar da dukkanin al'ummar Najeriya da kuma su 'yan uwanmu da suka samu zarafin halartar aikin hajjin bana insha Allahu. Yunƙurin mu a nan ko kuma fatanmu shine ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Time Base TV Africa don ganin yadda al'amuran za su ci gaba da zuwa duk sati. Mun gode, kada ku ƙosa.